Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Momi ta yi dariya ta ce, tunda ya kula da matarka ba, kuma ya ba wa ɗanka ‘ya. Suka yi dariya suka ci gaba da tsara yadda bikin zai kasance, sannan ta tafi ta kawo masa abinci. Sarki na shiga gida ya faɗa wa Ummar Aishar, jin saura 6 days ta ce kana ganin ba matsala, kuma ka ce ba sai ta dawo ba saboda tana son ta gyara ‘yarta. Ya ce ba matsala, ni dai fata na su riƙe amana su riƙe min ita sosai. Umma ta ce Allah ya ba su iko, su ma suka fara tattauna wannan biki na gagab lokaci ɗaya, amma hankalinta na kan Aisha da ba a gyara ba, ga ta da kishiya. Tana samu ya tafi, ta kira Aisha ta ɗauka ta ce Umma, ta yi shiru. Umma ta ce Aisha kina lafiya? Ta ce lafiya lau Umma. Umma ta ce kin ji abbanku ya sa ranar bikinku ke da Fahad nan da 6 days a yi tare da wadda zai aura. Aisha ta gyaɗa kai ranta ba daɗi. Umma ta ce kina son shi? Aisha ta ɗaga kai a hankali ta ce yes, he is gentle. Umma ta sauke ajiyar zuciya da sauƙi tunda Aishar na so. Ta ce to ki shi kenan Aisha, ki yi ta haƙuri kin ji? Aisha ta ce to. Umma ta ce jibin idan baƙin sun zo zan ba da saƙo a kawo miki, zan yi rubutu a fefa a kan kowane magani, ki yi amfani da su. Kin ji? Aisha ta ce to Umma. Umma ta ce sai an jima, bari na je mu fara shiri, Allah ya miki albarka ya ba ku zaman lafiya. Aisha ta ce amin. Umma ta kashe, Aisha ta yi shiru tana tunanin maganar Umma. Yanzun dai wannan ɗin wacce yake so ce sannan har an sa musu biki? Kishi ya taso mata. Sai dai tuna yadda ya nuna mata ƙauna ɗazun ya sa ta ɗan ji sauƙi. Fahad na shiryawa ya tafi part ɗin Momi suka zauna. Ko da su Daddy suka faɗa mai, godiya ya yi ta yi, duk da cewar one part of his heart tana faɗa mai ba zai iya taking care of mata biyu ba. Suna zaune suna tattaunawa Marwan ya shigo yana murna ya je ya rungume Momi. Momi ta yi murmushi ta shafi kanshi ya ce welcome back Mommy. Ta yi ta ce yaya kake, ya shiririta, ana nan ana yi? Ya girgiza kai yana dariya. Fitowar Aisha ne ya katse shi, duk gaba ɗayansu kallonta suke, har ta Daddy kallon karantarta kawai yake yi, kuma za a yi mata aure. Tana sanye da riga da siket atamfa dark blue and black and white, ta sha aiki duk da bata yi makeup ba. Ta yi mugun kyau sosai, ga gashinta ta zubo shi a gaba har ya wuce breast ɗinta. Fahad na mata kallon ƙaramar yarinya, yana jin tausayinta, za ta yi zama da kishiya, kuma yana ƙara yaba kyanta. While Marwan yana mata kallon soyayya da sha'awa. Sosai yake jin kamar ya je ya rungume ta. Aisha na ƙarasa sakowa ta isa gaban Daddy ta tsuguna kanta a ƙasa ta ce Daddy ina yini? Daddy ya ce lafiya lau daughter, ya gajiyar tafiya? Ta ce lafiya lau. Ya ce madalla, tashi ki zauna. Ta tashi ta koma kan seat na gefe ta zauna. Marwan ya ƙure ta da ido ko ƙiftawa baya yi, yana hasaso yadda za ta yi kyau ba kaya a jikinta da yadda za ta yi taste. Dukkansu kallonsu ya koma kan shi ya ƙi ko ƙiftawa. Fahad na ta jin haushi ba ma shi ba, har Momi kallon ya ɓata mata rai. Wani ɗan iskan kallo yake mata. Momi ta bugi kafaɗar shi ta ce kai. Ya yi firgigit daga tunani ya kalle ta. Ba ɓata lokaci bakin shi na rawa ya ce Momi wace ce wannan? Momi ta ce i. Momi ta ce eh. Tana kallon yanayin shi ya ce Momi ina son ta sosai. Don Allah ku bani ita. Momi ta ce ai ba ka da hankali. Waye zai baka Aisha kana haka? To Aisha matar yayanka ce nan da 6 days. Marwan ya ce iye a firgice. Ya langwaɓe kai kamar ya yi kuka ya ce haba Momi, ya zai yi da mata biyu lokaci ɗaya? Ai sun mai yawa, ni don Allah ku bani ita ina son ta. Aisha da tun ɗazun take kallon shi ta tashi ta haye sama da sauri. Fahad ma na jin bala'in kishi. Ya tashi ya fita. Momi ta ce Marwan zan ɓata maka rai. Me yasa ba ka da tunani ne? Na ce maka matar yayanka ce kana faɗin kana son ta. Duk da hakan. Da shagwaɓa ya ce ai ina son ta ne Momi. Dole na faɗa, Daddy ka sa baki. Daddy da ke ta kallon shi yana tunanin ƙila shaye-shayen ya fara taɓa mai ƙwaƙwalwa. Ya yi tsaki ya tashi ya haye sama. Marwan ya fara hawaye ya ce ni dama na riga na gane ba a so na. Na ce a min aure an ƙi, yanzu shi ga shi mata biyu za ku aura mai.
Mommy ta ce in Allah ya yarda kuwa. Ita ma ta tashi ta haye sama ta shiga ɗaki. Suka ci gaba da tattaunawa. Shi ko Marwan ranshi a ɓace ya bar gidan. Fahad ma ranshi a ɓace yake, yana jin kishi da haushin Marwan. Ga yana ta tunanin ta ya zai samu Fasilat da zancen. Gaba ɗaya kanshi ya ɗau caji. Da daddare sun haɗu a dinner, kowa na cin abinci banda Fahad, Aisha ma tsakura take yi. Mommy na ta kallon su suka gama. Suka dawo falo gaba ɗaya suna kallo da Aisha da Fahad suna ta satar kallon juna. Sai ga Marwan a buge kamar an jefo shi. Yana tangaɗi ya shigo. Bai tsaya ko'ina ba sai gaban Aisha, ya yi tsaye gabanta. Aisha tsoro ya kama ta, da sauri ta tashi ta haye sama da gudu. Marwan ya bi bayanta yana kiran matata, matata. Fahad ya tashi da zafin rai ya jawo shi ki ya kai shi ɗakin shi. Ya wurgar kamar kayan wanki, kamar kuma ya dake shi, ya rufe ƙofar ya koma part ɗin shi. Zuciyar shi na zafi tana cunkushe. Mommy ta kalli Daddy ta ce na shiga uku. Yau ni ina zan iya barin Aisha ita kaɗai a gidan nan kuwa? Daddy ya ce kar ma ki fara, ki bari har after bikinsu sannan ki koma aiki. Mommy ta ce am, to Allah ya shirya min Marwan. Ni bari ma na kira wani malami in ji maganar karatun Aisha saboda tana son zama midwife. Ta kirawo malamin suka yi magana, gobe ne jarrabawar. Ta ba da sunan Aisha. Ya ce a kai ta a yi mata interview kawai. Suka zauna suna ta shirye-shirye. Fahad na komawa bedroom ɗin shi ya wuce, ba jimawa kiran Fasilat ɗin shi ya shigo. Ya ɗauka yana jin tausayinta ya ce Queen, ta yi murmushi ta ce my love, ina yini, ya aiki? Ya ce lafiya lau, muryar shi wani iri. Ta yi shiru sannan ta ce ya na ji muryarka very slow. A hankali ya ce bacci nake yi. Ta ce I'm sorry, ban san ka fara bacci ba. Sai da safe. Ta kashe kiran. Ya lumshe ido yana tunanin gobe, don dole ya faɗa mata saboda jibi za su tafi Nijar. Yana tunanin sam ba zai misalta son Fasilat da na Aisha ba. Ita ce first love ɗinsa. Ya ɗauki wayar shi yana ganin friend nashi suna ta status. Bai cika yi ba, sai ga shi yau ya ɗora wata waƙa da Shalele ta rera. Bai yi tunanin Mommy za ta hau online yau ba amma ta hau. Bai yi tunanin Mommy za ta hau online ba yau amma ta hau, sai ta ga bidiyon. Ta daɗe tana maimaita ta, ta girgiza kai, Daddy ma ya gani. Shi ma sai ya fara tunani kar a yi auren a dawo ana samun problem. Tunda shi ga wadda yake so. Ya kalli Mommy ya ce kin ga status na son? Ta ce na gani kuma na san hakan dama. Ya ce kar fa a zo ana samun matsala bayan bikin a zo ana da na sani. Ta girgiza kai ta ce na san ɗana, na san tarbiyyar da na ba shi. Tabbas zai yi iya ƙoƙari wurin yin adalci kuma zai so Aisha sosai nan gaba idan ya zauna da ita. Ya san halinta da yanayin kuma rayuwarta. Daddy shiru kawai ya yi. Mommy ta tashi ta leƙa ɗakin Aisha ta same ta kwance can ƙarshen bango. Ta yi murmushi ta je ta zauna ta yi mata addu'a ta tofa mata sannan ta shafi kanta. Ta ce daughter, ki yi baccinki, ba abin da zai faru kin ji? Kuma gobe son zai kai ki interview ɗin. Aisha ta ɗaga kai, Mommy ta yi murmushi ta ce sai da safe, ta fita ta kulle ɗakin. Abida kanta ne ya yi ta ciwo, don haka ta koma gida ta bar Hajiya Rukayya wurin Alhaji. Tana komawa ta samu yara sun yi bacci. Ta kai su ɗakunansu ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito tana saka kayan bacci kenan. Kiran video call na Jamil ya shigo. Ta ɗauka ta kwanta a bed, yana ganin ta fuskar shi haɗe ya ce Abida, kin yada ni, sau nawa na kira ki ba kya ɗagawa? So kike na yi hauka ne? Abida ta ce ka yi haƙuri, Alhaji ne ba shi da lafiya, ni ma ba ni da lafiya. Ya rage murya ya ce me ya same ki? Ta ce kaina ke ciwo kuma ba na jin daɗin jikina. Jamil ya ce sannu dear, Allah ya baki lafiya, sannu. Ta ce thanks, murya very slow. Ya shafi sufa ya ce amma ni ban ji daɗin ciwon nan ba wallahi, a matse nake sosai kamar na ci babu. Ta yi ƙaramin murmushi ya ce please ki taimake ni. Ba musu ta zare hannunta ta ja rigar ƙasa. Jamil ya sauke ajiyar zuciya. Abida ta ƙara yin murmushi sannan ya kalle ta ya ce kin sha magani? Ta ɗaga kai ya ce okay, ki yi bacci kar na takura ki, sai da safe, Allah ya baki lafiya. Ta ce amin. Ta kashe kiran ta lumshe ido, duk ba ta jin daɗin jikinta ko kaɗan. Yau Sunday ne, yau ne ranar da Sabir yake aiki, yake aika-aikar shi. Tun safe ya samo wasu pills masu ɗauke tunani, suna zaune suna ta fira da Zainab. Ya tashi ya je gun fridge ya ɗauko drinks da cups. Ya zo ya zauna ya zuba drinks ɗin a kowane cup yana duƙe ya sa hannu a aljihu.
Ya ɗebo ƙwaya biyu ya zuba a nata cup ɗin, sannan ya tashi ya koma ya zauna ya miƙa mata cup ɗin. Ta girgiza kai ta ce, "Na ƙoshi." Ya ce, "Please ki sha ki ji, idan drinks ɗin na da daɗi zan rinƙa sayo miki shi." Ta yi murmushi ta amsa, ta ɗan kurɓa sai ta ji shi very sweet. Ta ƙara sha. Ƙarshe dai ta kafa kai ta shanye cup ɗin sannan ta miƙa masa. Yana ta kurɓar nashi ya ce, "Ya kika ji shi?" Ta ce, "Very sweet, za ka ƙara sayo min?" Yana ta murmushi ya ce, "Okay." Sai ta ji kamar ana janta. Ta buɗe ido ta rintse ta ƙara buɗewa ta ce, "Bacci nake ji." Ya ce, "Bacci yanzu honey?" Ya ce, "Bacci yanzu honey, mu je dai mu kwanta in samo rabona ko?" Ya kashe mata ido ta ɗan yi murmushi ta lumshe ido. Ya ajiye sauran lemon hannun shi ya ɗauke ta ya kai ta bedroom. Ya kwantar da ita, ya fara romancing ɗinta, sai dai ta lumshe ido ta buɗe jikinta duk ya yi sanyi, kamar ba nata ba, har bacci ya kwashe ta. Ganin ta yi bacci, ya tashi yana murna ya cire kayan shi ya koma ya ci gaba da lugudarta, sannan ya fara anal sex da ita. Ya yi ta juya ta yanda yake so yana jin mugun mugun daɗi. Shaiɗan ya ƙara ƙawata mai abin sai ya ji ya ma fi normal sex daɗi. Sosai ya dirje ta iya inda zai iya, sannan ya je ya yi wanka ya dawo ya rungume ta ba kaya a jikinta yana ta kallon face ɗinta. Yana ina ma za ta amince su rinƙa yi ta bayan. Tun ana kiran asuba ya farka ya fara romancing ɗinta sannan ya yi normal sex da ita. Yana cikin yi ta buɗe ido duk jikinta a mace. Gaba ɗaya jikinta na ciwo, especially anus ɗinta. Sai dai bata kawo wani abu ba. Yana gamawa ya kwanta gefe yana maida numfashi yana sakar mata murmushi. A hankali ya ce, "Sweetie, wane irin bacci kika yi yau?" Ta turo baki ta ce, "Ban sani ba, yanzu ma ba na jin zan iya tashi, kaina ciwo yake min." Ya ce, "Sorry, bari na je na yi miki wanka na gasa ki, za ki fi jin daɗin jikin." Ta ɗaga kai, ya tashi ya je ya haɗa mata ruwa ya dawo ya kai ta ya mata wankan ya sa mata kaya ta hau abin sallah. Kanta na ta ciwo. Ya koma ya yi wanka, yana fitowa ya samu ta ƙara bingirewa a kan kafet. Ya kalle ta ya yi dariya, ya yi sallar shi ya shiga kicin domin ya musu breakfast. Tare da Daddy Fahad suka dawo sallah, yana shigowa ya gaida Mommy. Mommy ta kalle shi ta ce, "Son, ka shirya ƙarfe 7 za ka kai Aisha interview nan School of Nurse, bayan ta fito za ka koma ka ɗauko ta." Ba musu ya ce to, ya tashi ya fita yana tunani shi fa baya son matan shi su rinƙa fita ana ganin su. That's why ya hana Fasilat aiki, yanzu kuma ga Aisha. Sai dai wannan ba shi da choice, dole ya amince. Aisha tana yin sallah ta shiga wanka ta fito ta yi simple makeup. Ta saka doguwar riga sky blue ta yafa gyalen rigar da yake da ɗan girma sannan ta fito. Tana fitowa Mommy na jera dining ta je ta tsuguna ta gaida ta. Mommy ta amsa tana ta fara'a ta ce, "Ya jikinki?" Aisha ta ce, "Na ji sauƙi." Mommy ta ce, "Allah ya ƙara miki lafiya." Ta yi shiru. Mommy ta ja mata kujera ta ce, "Zauna Aisha." Ta zauna sai ga Daddy ya fito shi ma ta gaida shi. Mommy ita ma ta ja kujera ta zauna ta fara break ɗinta. Sai ga Fahad ya iso yana sanye da ƙananan kaya black da sky blue. Ya ja seat ya zauna. Mommy ta kalli Aisha ta ce, "Serve him." Aisha ta tashi ta zuba fried da Irish da kidney sauce da fork ta ajiye a gaban shi ta haɗa mai tea. Ta ajiye ta koma ta zauna tana tsakurar nata. Dandanan ta kalli falo sosai take tsoron ƙara haɗuwa da Marwan jiya. Sama-sama ta yi bacci tana gudun ya faɗo mata. Kallo ɗaya Fahad ya mata ya gane a tsorace take ya ci gaba da tsakura shi ma idon shi jawur saboda rashin bacci da nutsuwa. Mommy ta kalle shi ta ajiye spoon ɗin hannunta ta ce, "Son, me ke damunka?" Ya murmushi ya ce, "Mommy, I'm okay. Na kwana ina wani aiki ne shi yasa." Duk da ta san damuwar shi sai ta ce, "Please ka rinƙa rage wa kanka aiki kana yin bacci kuma ka daina damuwa da wasu abubuwan." Ya ce, "To Mommy." Ya ci gaba da tsakurar abincin. Suna gamawa suka fita shi da Aisha, shi ya buɗe mata ta shiga ya zagaya ya shiga sannan ya tada motar ya nufi makaranta. Suna ta tafiya ba wanda ya ce komi. Ya ɗan saci kallonta ta yi kyau sosai sai dai fuskar ta ba fara'a. Ya juya ya kalle ta ya ce, "Ƙanwata, kin yi kyau." Ta yi ƙaramin murmushi ta sunkuyar da kai. Ya mai da kallo kan titi ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ni baki ce na yi kyau ba." Ta ɗago ta ɗan kalle shi. Ta yi murmushi ta ce, "Ka yi kyau sosai." Ya ce, "To na gode, please idan kin je makaranta ki kula da kanki, kin san ba ki da lafiya." Ta ɗaga kai ya ce, "Yauwa ƙanwata, ni special ne, ana ji da ni." Ta kuma ɗaga kai ta yi ‘yar dariya shi ma ya ci gaba da jan ta fira har suka isa.
Har ciki ya kai ta ya shiga suka yi magana da malamin, sannan ta wuce ta zauna jiran layi because har an ɗan taru, shi kuma ya koma mota ya kama hanyar gidan su Fasilat. Gaban shi na ta faɗuwa. Yana zuwa ya kira ta, time ɗin 9 saura. Ta fito tana fara'a ta buɗe motar ta shiga. Kanshi duk jikin sitiyari. A hankali tana kallon shi ta ce, "Habibi, please, me ke damunka? Fuskar ka ba walwala." Ya ɗago ya ɗora idon shi a kanta, tana sanye da after dress da alamu English wears ne a ƙasa. Sosai ta yi kyau, sai ƙamshi take yi. Ganin idon shi jawur ta ce, "Subhanallahi, my dear, me ke damunka?" Ya matse lips ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Kin san mommy ta je Nijar?" Ta ce, "I, ka faɗa min, amma me? Ba ta da lafiya ne?" Ya yi shiru sannan ya ce, "Mommy ta dawo da yarinyar da take so na aura. Ban da zaɓi Fasilat, yanzu an sa rana. Za a yi bikinmu rana ɗaya, ni kuma gobe za mu tafi Nijar." Tun da ya fara magana ta saki baki tana kallon shi. Cikin brain ɗinta kamar ana sukar ta, hawaye suna gangaro mata. Yanayin shirin ta ce, "Why?" Yana yin shiru ta ce, "Why? Me yasa mommy za ta yi min haka? Ta san irin kishin da nake da shi musamman a kanka? Me yasa za ta ce sai ka aure ta?" Yana ta kallon ta, ba tsayawa take magana, tana hawaye, muryarta na rawa. Ta ci gaba da cewa, "Saura only 5 days bikinmu. Sannan zan ji labarin mu biyu za a ɗaura maka? An yi min adalci kenan?" Ya yi shiru dai ya kasa cewa komai. Ta ɗaga murya ta ce, "Me yasa mommy za ta yi min haka ne? Idan ita ce a position ɗina za ta so a yi mata haka?" Jin ta fara wasu damuwa ya ce, "Stop it please." Da masifa ta ce, "Na gina shirin, ita za ta so a yi mata hakan saboda ba ta so na za ta yi hakan kawai. Ni dai mommy ba ta min adalci ba." Sam baya iya jurar a riƙa faɗin wasu maganganu a kan life ɗin shi. Ya ja dogon tsaki, zuciyar shi na zafi, ya ce, "Get out from my car." Hawaye na ƙara zubar mata, ta fashe da kuka ta tura murfin da ƙarfi za ta fita. Hakan ya ƙara mai tausayinta, ya san dole ta ji ciwon hakan. Har ta fidda ƙafa ya saurin riƙo hannunta. Abin da bai taɓa faruwa tsakaninsu ba kenan, ta jiyo ta kalli hannun sannan ta kalle shi. Fuskar shi ta yi jawur. Ya ce, "Relax please, ki tsaya mu yi magana." Tana kuka ta janye hannunta ta ce, "Wace magana za mu yi? Ni dai kawai an cuce ni." Ranshi na ƙara ɓaci ya ce, "Haba Fasilat, ki saurare ni mana, me yasa za ki rufe ido ki rinƙa abin da bai kamata ba? Kin san ni ma yadda nake ji kuwa? Please ki nutsu mu yi magana." Ta jinginar da kai akan seat ta ci gaba da kuka wanda duk jikinta ke girgiza. Yana kallonta da matuƙar tausayi, ya dukar da kai yana jin kukanta har cikin zuciya. Ya ɗago in cool ya ce, "Stop crying please, it is hot." Tana kuka ta ce, "Don Allah ka ba wa mommy haƙuri. Ba zan iya zama da kishiya ba." Ya limshe ido ya buɗe ya ce, "Ki yi haƙuri Fasilat, ki ɗau hakan a ƙaddarar mu. Ni ma ina jin abin da kike ji." Ta share hawaye da hannu, wasu suka ƙara zubowa ta goge su ta ce, "Yanzu tafiya za ka yi?" Ya ɗaga mata kai ya ciro handkerchief ya miƙa mata. Tana kuka ta ce, "Don Allah ka ba wa mommy haƙuri, ba zan iya zama da kishiya ba." Da rarrashi ya ce, "Ki daina kuka please, mommy is my mom. Tana matuƙar sona, tana nuna min ƙauna, ni ma dole na so farin cikinta. Ba ni da zaɓi, shi yasa na amince da buƙatar ta. Ki kwantar da hankalinki, ina son ki sosai. Ba zan juri ganin ki cikin tashin hankali ba." Ta ɗago tana kallon shi, hawaye na ci gaba da tsiyaya a idonta, tana kallon fuskarta. Yana kallon fuskarta ya ce, "You are my first love, my choice, I love you, I really do. Ki daina kuka." Ta sunkuyar da kai sannan ta ɗago ta kuma kallon shi tana ci gaba da hawaye ta ce, "Idan mommy ba ta sona, ya kamata mu haƙura da juna, ka auri zaɓin mom ɗinka, na auri zaɓin kawu." Tunda ta fara magana yake mata wani kallo, zuciyar shi na zafi, ya ce, "Dama za ki iya rabuwa da ni? Za ki iya rabuwa da wani ba ni ba? Za ki iya rayuwa da wani ba ni ba? Ina duk sanda kike cewa kina min?" Ta girgiza kai. Ya lumshe ido ya buɗe ya ce, "Ki yi haƙuri Fasilat, ki ɗau hakan a ƙaddarar mu. Ni ma ina jin abin da kike ji." Ta share hawaye da hannu, wasu suka ƙara zubowa, tana goge su ce, "Yanzu tafiya za ka yi?" Ya ɗaga mata kai ya ciro handkerchief ya miƙa mata ta amsa. Yana ta sassanyar ƙamshi ta share hawaye ta ja majina ta ce, "Allah ya kiyaye," tana jin tausayin kanta. Yana jin tausayinta ya ce, "Ki yi haƙuri," fuskar shi ba walwala. Ta ƙara kallon shi, yanzu za su riƙa sharing ɗin shi ne da wata, duk burin da ta ɗauka da mafarkinta ya rushe.
Jin wani kukan ya ƙara taho mata ya sa ta buɗe mota ta fita ta shige gida da gudu tana kuka. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.